To fa, wata sabuwa da ɗumi-ɗuminta. Zunzurutun kuɗi dala na gugan dala kimanin alif 75 kamfanin Arsip na ƙasarmu ta Nijar, ƙasa mai albarka, ya fitar cewa su ne za ka biya domin ka samu dama da lasisi na ɗora wannan wifi zone na Starlink a cikin ƙasarmu ta Nijar, ƙasa mai albarka. Game da waɗanda ba su sani ba, babban kamfani na cikin ƙasar Nijar wanda yake kula da harkoki na sadarwa ya ce duk wanda yake so ya yi amfani da wannan Starlink a cikin ƙasar Nijar ya ringa ba da haya yana samun dala 20 20, to sai ya biya kuɗi da suka kai kimanin miliyan 5 dabor kafin ya samu izini na dama yin wannan wifi zone. Misali, idan a ƙasar Libya kake kana so ka tara kuɗi don ka je kai wannan tsari, to sai ka tara kuɗin da suka kai alif 75 kafin ka samu izinin aje miliyan 5 a ƙasar mu ta Nijar, ƙasa mai albarka. Ga lissafin yadda yake: idan kana aiki alif guda da jine 500 duk wata, sai ka share shekara 4 da wata 1 kafin ka samu waɗannan kuɗi miliyan 5 ka tura su a ƙasar Nijar. Idan baka ci ciki, baka sha ciki, baka taimakawa kowa, baka komai, kawai kana tanada su ka ajiye. Idan kuɗinka bai kai haka ba, kana samun alif guda ne rak da wata, to sai ka share shekara 6 da wata 3 kana neman kuɗi, kana bauta a ƙarƙashin Larabawa kafin ka aje miliyan 5 ka tura su gida don ka je ka yi Starlink. Shin jama'a masu kallon mu da sauraron mu, anya hukumar da ta ƙirƙiro wanga tsari ta tsaya ta yi tunani don talakan ƙasar Nijar? Maganan da ake faɗa ba sun fito ne don su kama ma Airtel da Zamani da sauransu ba ne ba, don talakawa su dawo bisa wannan tsari don a kauce ma Starlink? Sai kuma magana na gaba, shin menene yake faruwa a cikin ƙasar Libya? Yau rikici, yau kaza, yau kaza. Da sunan muna da ambassade ɗin Nijar da take a cikin wannan ƙasa ta Libya. Kullum yau akwai magana 'yan kaso za a fidda su, za a yi musu takarda. Yau rigima ambassade da ita da ƙungiya na Haut Conseil. Shin wai ku 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya ba ku da wata tsayayyar alƙibla ne wadda za ku zo ku ƙirƙira taku ƙungiya wacce idan an zo an muku abin da ba daidai ba ku kai ƙara a cikin ƙasar mu ta Nijar, ƙasa mai albarka? Kada ku manta, duk wani mai sa costume da duk wani mai zauwa ya murza gashin baki, Ministère d'Affaires étrangères Ya'u Sangare na ƙasar mu ta Nijar shine baban shi. In dai kai kana waje ne, ƙasar Nijar ta tura ka ka je wata ƙasa aiki da sunan kai Nijar ce kake ma bauta, to ko wane ne kai, Ministère d'Affaires étrangères Ya'u Sangare shine baban shi. Muna kira da babban murya zuwa gare ku 'yan Libya, maza da mata, ƙwanku da ƙwarƙwata. Ku zo mu haɗe wuri guda mu yi tafiya ta ceton kanmu da kanmu domin mu kawo ma kanmu mafita. Hanyar mota tana rufe yau da laissez-passer ka idan ka kama hanya kama ka za a yi. Jirgi ya yi tsada saboda an ɗarme ma wasu gindi. Akwai abubuwa da dama waɗanda 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya mun zamo kamar bauta ne muke ma tsirarun wasu mutane. Poste yau idan ka je da dinar ɗarinka da 50, in dai ashirinat ne ka kai, ba za ka samu jika 10 ba. Kuɗinka da alibinka biyu da rabi ba za ka samu tikitin jirgi ba. Laissez-passer ba za ka samu ba. Ka biya kuɗin jirgi sai ka yi wata 3, wata 4 kana zaune kana jira baka samu tahiya ba. Shin wai to menene amfanin waɗanda gare ka a cikin wannan ƙasa da sunan wakilanka? Muna buƙatar amsa wannan tambayoyi gare ku. Don haka muna kira da babban murya, ya zama dole 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya a zo a ƙirƙiri ƙungiya ta ceton kai da kai. A samo mutane waɗanda ba 'yan neman suna ba ne ba, ba 'yan son a yaba su ba ne ba, ku zo ku ƙirƙiri watan ƙungiya don ku ceci kanku da kanku. Idan kuka ƙirƙiri watan ƙungiya, ina mai baku bayana, ku da kanku za ku iya nema ma kanku jirgi, za ku iya nema ma kanku sherika wadda za ku taimaka wa kanku da kanku. Waɗancan mutanen sai dai ku ringa musu gwalo. Amma ta ya za a samu wannan al'amari? Dole sai an haɗa kai, an fidda son zuciya, an fidda son yabo, an kuma fidda son gaba-gaba.